In dai kana son arziki, kana son wadata da nutsuwa da kwanciyar hankali, to ƙarfe 3n dare, 4n dare, kar ta maka kana bacci. Ka kwanta da wuri, ka kashe wayarka, kashe talabishin, kashe jarida, duk labaran nan da kake ta ji duk ajiye su. Kai bacci da wuri, ka koshi da bacci. 3 na yi, 4 ka sa alarm ɗinka ya tashe ka. Ka tashi kai sallah, kai istighfari, kai salatin Annabi, ka roki Allah. A wayi gari ka shiga kasuwa ka ga abin da zai faru. Ma ka sha baccinka, an gama rabon arziki, sai da rana ka fito, rana ta dukan ka, kai ta kura, kuma ka tashi ka dora wani laifi. Lokacin da ake rabon arzikin, Allah yana cewa, "Ina masu roƙo in ba su?" Kana bacci ya kara makalla. "Ina masu buƙata in biya musu?" Ana ta bacci saboda an gaji, kuma an zo an ɗauki waya an tayi, an yi ta shiga YouTube, an yi free free waye waye, an yi tayi. Sai kuma irin ɗayan nan tayi, sai ka ji bacci ya kama ka sosai. Lokacin da ake "As-salatu khairun minan nawm", kana ƙara jan bargo. "As-salatu khairun minan nawm", ka tashi kai sallah ya fi ka ci gaba da bacci. Ko dan ba a faɗa da Hausa, ka tashi kai sallah ya fi ka ci gaba da bacci, mutum zai ƙara jan bargonsa. Kuma da safe ya ce wai kuma ya zo kasuwa ya baza, ya kasa, ya tsare, ya ce wai yana neman arziki, lokacin da mai raba arziki yake yi. Shi yasa ai tashi da dare, tashi da dare daidai wannan lokutan da Allah yake wa kansa kirari, ba ƙaramin buɗe arziki, ƙofa arziki yake buɗewa ba, ba ƙaramin alheri yake jawa ba, ba ƙaramin wato dama Allah yake bamu ba. Saboda mu yawaita istighfari, mu tuba zuwa ga Allah, mu koma zuwa ga Allah, mu nemi gafara Allah, mu nemi yafiyar Allah, mu nemi sauƙi daga gurin Allah. Allah shi komai na hannunsa, shi yake kawo sauƙi, shi yake kawo rahama, shi yake kawo yafiya, shi yake kawo afuwa. In Allah ya kawo, to ba mai turewa. In Allah ya ture, ba mai kawowa.